A ci gaba da kawo muku ƙayatattun sinadaran kayan gyaran jiki. A yau shafin naku na Mata Adon Gari zai ci gaba da kawo muku hanyoyin da za ku bi domin ganin mai gida ya dawo ya same ku tsaf-tsaf. Sanin kowa ne dai cewa kowane mai gida na buƙatar ganin matarsa fes da zarar ya dawo daga kasuwa. Burinsa ya zo ya same ta cikin ƙoshin lafiya tare da 'ya'yanta. Akasin wasu matan da ba su damu da wannan gyaran ba, wata ma a daidai lokacin da mai gidan zai dawo, to a wannan lokacin za ka same ta a maƙota. Kaga wannan ai ba daidai ba ne ba. Don haka muka ga dacewar mu kawo muku waɗannan bayanai. Abu na farko da mace ya dace ta fara lura da shi shine tsafta. Tsafta na taka muhimmiyar rawa a zamantakewar aure. Matuƙar baki da tsafta, to za ki ga zaman ba daɗi. Sai dai a yi shi ne dai kawai. Kamata ya kowace mace kafin mai gidanta ya dawo ya zamana ta gyara ko ina na cikin gidanta, sannan ta gyara 'ya'yanta, domin su ma ba a so mai gida ya dawo ya zamana ba a tsaftace su ba. Sannan ya zamana kafin mai gida ya dawo kin yi girki, kin gyara ko ina na girkin, yanda wani ma zai ce baki yi girki ba. Ki wanke duk abin da kika yi amfani da su, sannan ki je ke ma ki naki wankan, ki zauna ki tsara kwalliya. Ba wai a ce dole kullum sai in zaki fita ne zaki yi kwalliya ba. Kar ki kasance cikin matan da za su kasance duk sanda suka yi kwalliya 'ya'yansu zaki ji suna cewa, "Umma, ina zaki je?" Kin ga wannan ai ba daidai ba ne ba. Gaskiya ya kamata mu gyara. Wani sa'ilin ko shi kansa mai gida baya ganin kwalliyar ki sai zaki fita unguwa. Kin ga ya kamata a ce in zai dawo ya tadda ke kin yi kwalliya, in zai fita ya tadda ke kin yi kwalliya. Haka nan idan ma da a ce wata rana zai dawo da daddare, wata rana kai zai dawo da rana, shi ma ya same ki cikin kwalliya. Kin ga koyaushe kenan cikin kwalliya kike, babu wata mace da zai gani a waje ta burge shi, saboda ke ma duk irin wannan ƙyale-ƙyalen da ake yi kina yi masa. Dan ke kanki idan kina yawan yin kwalliyar zai iya ganin wani abin na ƙyale-ƙyale sabo can ya fito, zai iya siyowa ya kawo miki, saboda ya san ke mai yin kwalliyar ce, mai yin gyara. Annan kar ki saba wa yaranki da irin kallace-kallacen nan na dare. Kamata ya duk abin da za su yi, su yi su gama shi su da wuri su kwanta. Saboda mai gida a lokacin nan ba sai yana dawowa yara su zo su dame shi da hayaniya ba, bayan hayaniyar da ya sha a kasuwa. Kamata a daidai wannan lokacin ya zama da kin haɗa komai, yaran ma suna dawowa suka ga babansu, inda wata matsalar ne za su zauna su gaya mai, ya ɗan yi hira da su, ya ji buƙatun kowace, to kowanne sai ya tashi ya je ya kwanciyarsa. Shi kuma mai gida kin ga a wannan lokaci lokaci ne na hutawarsa, baya buƙatar wata hayaniya saboda ya sha a kasuwa. Saba wa yaranki da wanke baki idan sun ci abinci da daddare, ba wai sai ke kaɗai ba. Hakan zai sa su taso da tsafta, wani abu ma ba sai kin ce su yi ba za su je su yi. Kin ga ke ma ta wannan ɓangaren kin samu hutu. Ku kasance da mu a wata na gaba domin ci gaba da kawo muku hanyoyin da za ku bi domin kasancewa da mai gida lafiya lau. A madadin shugaban wannan gidan na mujallar Matashiya, Abubakar Murtala Ibrahim, sai wanda ya ɗaukan mun hoto, Ahmad Haisan Buhari, Zainab Sani Usman nake cewa ku kasance da mu a shiri na gaba.